Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan ECOWAS sun rikice, sun ga wani haske da ya bi cikin daren jiya a Agadez, suka ce Baba Tchiani ya fara testing kin bama-baman nuclear. A'a, hankalinku ya kwanta. Wannan wani abu ne da ake kiran shi meteor. Meteor duwatsu ne da suke yawo a wajen wannan duniyan tamu, cikin can sararin samaniya bisa suke zarganiyansu. Duwatsu ne wanda sun yi miliyarrukan shekaru. Masu ilimin harkokin sararin samaniya suke cewa duwatsun nan da masu ne tun farkon yin halittar wannan duniyan daga Allah Subhanahu wataala. To in an yi katari duwatsun nan suka ratso cikin gas kin da yake kare wannan duniyar tamu, idan suka ratso suka shigo, su ne za ku ga sun hito da gudu da ƙarfi da wuta. Yawancin ƙaran da mutane suke ji idan suna wucewa, ƙaran gudunsu ne, tunda dutse ne kuma yana gudu. Ƙaran gudunsu ne da ƙaran ƙarfin nasu, kuma wani bin ça dépend da girmansu. Wannan shine jiya ya biyo ta Agadez kuma ya faɗi a can wajejen frontier. Wasu suka ce a Algeria sun gan shi, wasu suka ce a Libya masu sun gani, kuma ya dai faɗi a cikin ta Niger. Ta yi tun da in ya zo ya shigo da wutan nan yana ciccirewa, ta ya faɗi a wurare daban-daban tsakanin Niger da Libya da Algeria. Mu dai a Niger, 'yan uwa sun tabbatar da cewa sun gan shi. Wannan hotunan da kuke gani fresh fresh ne na wannan sabon meteor. Na abun jan hankalin musamman ma ga hukumarmu. Wannan abu a ce meteor fresh ya faɗo a cikin ƙasa, to gaskiya da wata duniya ce daban yanda za a hiddo shi nan da nan a aika ma'ilmanta su ɗauko shi, kuma a aika media, tunda wannan abu ne na farko zai kawo tourist. Na biyu, abu ne wanda ma'ilmanta na harkar sararin samaniya da na ma'ilmantan rayuwar ƙasar mu ma duniya kenan suna neman shi, tunda ta hanyar shi ne suke gano cewa duniyar nan shekaran ta nawa, rayuwa ya nema ta fara, musamman ma ga Turawa wanda su yawancinsu suna so komi su sa shi cikin laboratoire su gani ya ne ake. A cikin wannan dutsen shine ya bani mamaki, wannan mai wutan meteor ne fresh, meteor ne fresh. Da Hausa dalla-dalla, kaman ka ce ne yau kana neman wani ɗan ƙaramin biredi, kai koma biredin shekaran shi 1000, kai kana neman shi, kana so da ya san asalin biredin nan ya ne aka yi shi, da wani gari ne aka yi shi. Kai biredin da kake samu shekara 1000 gare shekara 5,000 baka damu ba, kai tsaye sai kaga biredi fresh sabo da aka yi shi, amma shi mai biredin bai san amfanin shi ba. To wannan shine abun wannan meteor fresh. Ku diba da wutan shi, da wutan shi. Wannan idan hukumar mu ta ɗauka a duniya, yanda za a zo a aro zan mu raka bada shi, wai ba sai da shi zan mu ba, kuɗi ne na dolar zan mu iya samu daga wayannan duwatsun wallahi. Kuma za ku ga kamar hauka ne nake, amma maganan gaskiya ne. Ma'ilmantan harkar meteor sun san wannan maganan, kuma ya kamata Niger mu mai da hankali a bisa abun. A ce tun jiya abun da ya faru, amma media mu ta Niger ba ta yada wannan labarin ba. Kawai duka yanzu abu ne cikin social media, kuma tsakanin abokani da suka gani, musamman wanda suke region kin Agadez. Gashi nan dai meteor ne, ba nuclear ba ce Baba Tchiani yake teste. Niger da AES, idan mun yi karhin soji, ba wai zan mu yi karhin soji ba ne idan mu musguna ma ƙasashen mu makwabta ko dan mu musguna ma 'yan uwanmu. In Niger da AES suke ƙara ƙarfin sojawansu don mu kare ƙasarmu Niger da ƙasashenmu na AES, kuma da hamma ƙasashen makwabta, don mu duka mu rayu cikin zaman lafiya insha Allah. Ga meteor abun amfani. In kuna kusan Agadez, ku tuntuɓi abokaninku ku ji ina ne abun nan ya faɗi, ku je ku kalla. Wallahi tarihi ne, tarihi ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma yanzu amma chance ne da ya kamata kowa yanzu ku masu bibiya sai ku je ku diba, ku rubuta meteor ko meteorite, ku diba ku gani menene wani abun. Ba wai kawai dutse ba ne simple, dutse ne mai matuƙar muhimmanci.
Family, ku yi mini wannan partagen bidiyon, c'est très important. Wallahi c'est très important. Duk wani ɗan Nijar a daren jiya in bai ga wannan abin ba da idanuwan shi, to ya hau bisa TikTok ya gane shi. To ayar tambaya anan ita ce, abin da yasa ce ku yi mini partagen wannan bidiyon, ya kamata 'yan uwa su san wannan abin ko menene. Ayar tambaya anan ita ce.
Garin Agadez, daidai 21, wannan abin ya zo ya wuce, ya jima kuma yana da iya, saboda har ya iya baka dama ka ɗauki foton shi. Abu kuma na biyu, Bilma an gane shi wanga abu Bilma dai. Abu na uku, abin da aka gani a Tanut, aka gan shi a Bilma, kuma aka gan shi a Agadez. 'Yan Tanut sun gane shi tabbas. Abu na huɗu mai rikitarwa shine a Maraɗi wannan abin ya wuce har Maraɗi. Babban abin da ya bani mamaki, abin da sai da ya har Turku, kuma duk a dare ɗaya. Family, ku yi mini partager bidiyon nan. Duk yadda za a yi wannan bidiyon, il faut que ta yawo, ta yawo sosai. Ya kamata shugabannin mu san me ke faruwa, ya kamata mahukuntan mu san me ke faruwa game da irin wa'innan abubuwa. Kowa ya san mashi wanda ake cewa mashi, in ka yi ya baka damar ganin 5 secondes, mashi irin wanda ake cewa na aljanna da yaran ta muna wasa mun san shi. Amma wannan abun fa tahiyya yake yana rarrabuwa fa, kuma abu guda ne, amma a dare ɗaya kusan partout en Niger kowa ya gan shi. Kamar me haka yake nufi? Me haka yake nufi? Wanga abun menene shi? Mu mun san dai ba abin da muka saba gani ba. Wannan abun menene? Akwai ayat tambaya akan shi. Kar ku zuwa na ido ku ta kallon shi haka nan. No, kana da portable a hannunka, ko da baka da damar yin magana, kana da damar yin bidiyo ka gwada ma 'yan uwanka abin da ke faruwa. To alhamdulillah, family, ku kwatsa da taku da tawa ku tura musu. Il faut ki ayi partager bidiyo. Kamar za ku ji muna yawanci ayi partager, family, ba fa roƙon ku muke ba. Duk abin da kai kanka kama kanka kama saboda kama ƙasar ka. Me yiwa wataƙil wanda ya san me wanga abin yake nufi, sai daidai kayan partager nan sai ga bidiyon, sai ya fayyace mana abin ga yanda yake, kenan hankalin mu zai kwanta. Amma tun daren jiya da na ga wannan abin, na san duk abin da ya same mu daga Allah ne, amma ma Allah ya ce ka tashi ka kare kanka. To wannan abin dan shi ne nake so in san menene shi wannan abin, menene shi, family. In ka san shi kuma kai ma shiga commentaire ka gaya mana shi. Partager cette vidéo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, ina muku fatan alkhairi da fatan ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan safiya ta Juma'a. Alherin da ke cikin wannan safiya Allah mai rahama mai jikai. Allah sa mu da alherin da ke ciki, aka san haka Allah kare mu da karewar shi. Allah ubangiji ya taimake mu, Allah sa mu sallar Juma'a lafiya, Allah ya karɓa mana ibadan mu. Masha Allah, communiqué officiel wanda ya fito daga sojojin Benin jiya wanda suka juyin mulki sun tabbatar da cewa sun sa couvre-feu a Benin tun daga 0R, tun daga yau dai za a fara har zuwa sati guda. Sun rihe ko ina da ko ina. Kuma sannan sun gaya ma 'yan kasuwa masu huta, sun ce kan wanda ya saki ya huta daga cikin Benin. Yawa, sannan autorité an ce su ma kas su gudanar da komi sai an ba da izini. To wannan tabbacin abin da ya huta ne a jiya, communiqué officiel wanda ya huta jiya. Shi da muka ce muku jama'a, juyin mulki a cikin kwana 6 zuwa kwana yanzu gobe sati da aka yi juyin mulki. Wannan abin da kuka ga yayi shiru ba a samun labarin komi, sharri ne na France. Su suka ɗauke communication gabaki ɗaya. Suna so sai da suka ɗauke communication, sai suka yi hanyar da suke turo wasu tsohin bidika na President Talon, tsohon president. Ka gan shi yana wani conseil, ka gan shi yana wani ga sunan dai abubuwa iri-iri. Wallahi duk su ne suke ta tura. To yin haka kuma duk bidiyon za su tura, Allah da ikon shi, ƴan uwa duka sun san wannan bidiyon ga ranar da aka yi, tsahin bidiyo ne, wallahi tsahin bidiyo ne. To su abin da nihin su so suke su afka ma ƙasar da su da ECOWAS da sauran sojojin da suka kama musu da tare da sojojin Najeriya. So suke sai sun aikata abin da suke so gabaki ɗaya, su sai su saki réseau, su baido communication cikin ƙasa. To da yake Allah ba azalin bawansa ba ne. To gashi nan a jiya sun saki communication, sun saki yawa communication suka yi na gwamnatin ƙasar, suka ce sun sa couvre-feu sati guda, kuma duk wani ɗan kasuwa kan wanda ya saki mai shiga ko mai huta ya huta. Kuma duk wani autorité wanda ke cikin wannan harkar gwamnati kai suke taɓa komi sai da izinin su. Ta jama'a, ina masu magana cewa juyin mulki bai kawai kun ga abu yana ta yawo saman réseaux sociaux, baka tan kai abin da baka tsaya ka kalle shi ba, amma ka zo ka ba da sakamako akan shi. Duk bidiyon da za a sako, in dai wannan Talon ne zai magana, tsoho bidiyo ce. Duk wani bidiyo za ku gani an geho shi, wallahi France sai suke geho shi. He ECOWAS suna da su da mu wanda aka tattara aka aji, wallahi su ne ake ta geho. Ƙarya ce, babu wani abu sabon abu da ya fito, ƙarya ce.
Communication dai gashi ya fito. Tau. Yi ne muke so mu gaya ma 'yan uwanmu wa'annan na makwabtanmu. Ka ɗauki sojoji kana cewa zaka kai Benin su yaƙi mutane. Kai kuma ga ƙasar ka da matsala, ka kasa ya ne zaka yi. An ƙirƙiro wata ƙungiya ta ECOWAS wadda aka ce za a bata 5,000 ko? To wannan sojoji 5,000 ba an yi su ba ne don kare ECOWAS fa. Ƙasashen da suke cikin ECOWAS, a'a, an yi su ne don maganin juyin mulki. In 'yan ta'adda kashe ku za su yi a ƙasashen ku, wallahi dai su kashe ku. Su wannan ƙungiya su ta su ce wadda suka ƙirƙira wadda za ta hana a musu juyin mulki kawai. Ba wata ƙungiya ba wasu sojojin su suka hada ba, sojojin wanda su hana musu muku juyin mulki, a hana kashe ku ba ne ko a muku sace sace. A'a, wannan sojojin ba ruwan su da wannan. Su sojojin su ne na ƙungiyar su ta ECOWAS. Yawa, wanda su kawai wanda za ta hana a musu juyin mulki. Kenan abin da Tura suka umarce su su yi, su za su yi. Abin da suka ga dama su yi, ba ruwansu da ku. Ku kayan banza, talaka banza wohi, kai wa ake talaka a kashe kaman wa kula da kai? To su haka ne. Wannan sojoji 5,000 na ECOWAS, billahi lazi ba sojoji ba su je su kai ɗauki ana takura talaka ko ana cin zarafin talaka ga wani ɗan ta'adda. Dama ba yaƙi suka sani ba. Ina suka tai suka yaƙi? Ina suka tai? Mayakan dama an san su, Burkina, Mali, Nijar ne. To wannan sojoji nasu ne wanda za su hana a musu juyin mulki ne. Wa'annan da kuka ana tura. Babu in ɗan wane ne kai ma, in ɗan ina ne kai, talaka ne, ɗan kayan banza, da kai da malaminka da sarkinka da kowane ne ma, dai a kashe ka, a kashe ka a banza. In ta'adda su zo ana kawo musu na cutar ku. Ashe a baza muku rishin kuma a rufe muku iya shege a cikin ƙasar ku. A zo a kashe ku, a kashe ma uwa, a kashe ma uba, a kashe ma mata, a kashe ma yaro, a kashe ma wa, a kashe ma ƙani. In taka ta zo kai ma a kashe ka. Sojojin wannan 5,000 na ECOWAS ba wanda za su yi su kama ɗauki. Su sojojin su dama na ɗaukin su na wanda za su hana musu juyin mulki ne. Yau wato ga communication ne ya fito. Jama'a ai partager, kowa ya sani ƙarya ce, Talon sun kifar da shi. A to in dai wani sabon Talon ɗin ne Faransa ta ƙirƙira da ta iya bututu a duniya il asara. Assalamu alaikum, ai partager, ai partager.